Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Fansar Ƙauna wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. A can gidan su Nena kuwa, bayan su Hajiya sun gama karyawa, shawara ta kaure tsakanin Baba Hassan da Anti Maimuna, inda Anti Maimuna ta kawo batun ya dace a ɗaura auren tun kafin su bar ƙasar. A cewar ta, tana so kawai a yi wa Jamal bazata, sai dai ya ji batun an ɗaura aurensa daga sama. Baba Hassan ma ya yi amanna da wannan batu, yayin da Hajiya ta ce a ɗan tsahirta har sai ya samu lafiya. Sannan akwai buƙatar a sanar da matarsa komai don ta san halin da ake ciki, saboda ko ciwon nasa ma ba a sanar da ita ba. Hajiyar ta faɗa hakan ne kawai a zahiri, amma a cikin ranta tana so ta samu wata dama a wurin Jamal kafin ƙulluwar aurensa da Nur. Anti kam shiru ta yi kafin ta sauke wata ajiyar zuciya ta ce, "Ni kuma ina ganin ba wani abu ba ne don an ɗaura auren ba tare ta sani ba, idan har aka yi duba da yanzu ba matarsa ba ce, kuma ko yana aurenta ma ba ta da ikon hana shi yin wani auren. A dai ɗan jira ni kaɗan kafin a yi, akwai abin da nake so na ji daga gare shi, ba kuma wai bana so ya yi auren ba ne, kawai dai akwai mafitar da nake ganin ta dace kafin tabbatuwar wannan al'amari." Zancen Hajiyar kenan wanda ya fito bakinta da zuciya ɗaya. Hakan ya sa Baba Hassan ya magantu bayan ya numfasa ya ce, "Babu damuwa, ai da yau da gobe duka na Allah ne, kuma tunda har aka zo wannan matakin, insha Allah komai zai daidaita." Daga haka aka kulle maganar, inda anti ta koma tsokanar Jamal tare da ba su labarin yadda yake tarawar kafa da Nur, ko ta jikin nasa ma baya yi. Hajiya da Baba Hassan suna kare shi, ana ta raha cikin wasa da dariya. Sai da suka kimtsa, babban yaya ya sa a kai su Hajiya, Anti Nene da matan gidan biyu zuwa asibitin dubo jikin Jamal, bayan ya buƙaci zama da Baba Hassan tare da sauran dangin su, yayyen Sulaimanu da kuma ƙannansa maza, domin ya gabatar da shi a gare su a matsayin uba kuma wakilin Jamal. A can asibiti kuma, ko da suka je sun tarar da Nur ta gama bashi abin kari, inda ya sha te kaɗai, saboda har lokacin zuciyarsa bata daina riƙewa ba. Hakan ya sa abu mai ruwa-ruwa ne kawai yake jin zai iya sakawa a cikinsa. Ya jiki suka dinga yi masa yana amsawa cikin sakin fuska, sannan cike da mamakin ganin dangin Nur sun zo jajanta masa har da Nene, dan duk ya tuna tsiye da kallon rainin da suka dinga yi masa, sai ya ji tsoro da fargaba ya kama shi, musamman dagiyar da ya yi akan ba zai auri Nur ba a gaban su har suna yada masa magana. Zuciyarsa cike take da son sanin ya aka yi aka samu sauyi. Nur kam tun shigowar sa Hajiya ta sha jinin jikinta ta kasa motsin kirki, illa tashin da ta yi tsam ta bar kujerar take kai, ta koma gefe ta rakuɓe bayan ta yi musu ina kwana, dan sai a lokacin ne suka sake sanya ta idanunsu tun bayan komawarsu, tamkar ba a gida ɗaya suka kwana ba, saboda nauyi da kunya sun hana ta zuwa ta gaishe su kafin ta zo asibiti. Amma yanayin sakin fuskar da Hajiya ta yi yayin amsa gaisuwar tata, hakan ya rage mata nauyi da faduwar gaban da take ji tun lokacin da ta yi ido biyu da su. Nena kam idan ta bai fasa aika mata harara ba a duk lokacin da suka yi tozali da juna, dan tabarmar da ke shimfiɗe suka zauna, yayin da ta koma ta bayan su tana danna wayarta, amma hankalinta gaba ɗaya yana tare da su. Hakan ya sa lokaci bayan lokaci tana ɗagowa ta kalli Jamal saboda jin yana rama tsokanar da anti take yi masa a gaban su ba tare da ya ji kunyar idon su ba, musamman masu Nene da suka zamo baki a wurinsa. Sai da suka ɗan jima a asibitin kafin wanda ya kawo su ya ce su fito a mayar da su gida. Nene da sauran matan da suka zo suka yi wa Hajiya sallama suka fito, suna yi masa addu'ar Allah ya ƙara sauƙi. Nur ta raka su har bakin motar. Bayan sun tafi ta koma bakin wata bishiya ta zauna tana shan iska. A can cikin ɗaki kuwa Hajiya ce ta kalli Jamal a tsanake kafin ta ce, "Akwai maganar da nake so mu yi da kai tun yanzu, duk da na so mu bari ka samu lafiya mu koma gida, amma kuma zai fi kyau mu yi maganar yanzu saboda muhimmancinta." Haka kawai Jamal ya ji ransa ya ɓaci, don har lokacin bai saki fuskarsa da Hajiya kamar yadda suka saba wasa da raha tsakaninsu ba. Bai ce da ita komai ba, sai shirin da ya yi alamun ita yake sauraro. Hakan ya sa bata yi dogon jinkiri ba ta gyara zamanta tana cewa, "Zan aminta ka auri yarinyar nan tunda ka kafe ita kake so." Nan take fuskarsa ta washe, cikin sauri ya kalli Anti Maimuna alamun yana so ya yi magana, sai dai kafin ya furta wani abu Hajiya ta riga shi da cewa, "Amma da sharaɗin sai ka mayar da Amina ɗakinta." Babu yabo babu fallasa ya ce, "Dama can ita ce ta jawo wa kanta na yi abin da na yi, amma idan har ta daina haɗa min gurmi babu wani abu, za mu shirya, ka ce kawai ka mayar da ita, ni iya abin da nake so na ji kenan." Ta katse shi cikin sauri saboda ba ta so ya kawo abin da zai ƙara dagula masa 'yan lafiyar da ake murnar ya samu ana jin daɗi. "Zan mayar da ita Hajiya, amma don Allah ki ja kunnanta ta daina yin abin da take haɗa ni faɗa da ke. Bana jin daɗin dukkan abin da zai ɓata miki rai a koda yaushe, amma ita ba ta ganewa. Ka yi haƙuri kawai, yanzu girma ya hau kanka, dole ne ka zama jajirtacce a gidanka ta hanyar da duk kake so za a bi, matuƙar ana buƙatar zaman lafiya. Don haka ka zauna da ita, ka sanar da ita abin da kake so da wanda baka so, saboda a kaucewa matsala tun kafin ta zo." Haka anti ta dinga bashi shawarwarin da zai bi saboda hangen nauyin da ke ƙoƙarin ƙara hawa kansa. Babu ja ya aminta da ita tare da duka maganganun da ta faɗa masa. Hajiyar ma ta ƙara da nata nasihohin jan kunnen akan ya ƙara haƙuri akan wanda yake da shi. Sun jima suna tattaunawa kafin likita ya zo ya yi.
Masa allura bayan magungunan da ya bashi ya sha da kansa. Cikin ɗan lokaci barci ya ɗauke shi. Hajiya suka fito waje suka bar shi don ya ƙara samun nutsuwar bacci babu hayaniya. Lokacin da aka kawo musu abincin rana ne Nur ta zo inda suke tare da masu kawo abincin, da kanta ta zuba musu abincin. Ganin bata zuba wa kanta ba, Hajiya ta ce, "Zo mu ci tare a nan." Nur ta noƙe tana faman ƙumshe jiki da fuska, ta rakuɓe bayansu da tagumi. A gidan su Nena kuwa, bayan gama gabatar da Baba Hassan da danginsu, ya nemi auren Nur a gare su tare da neman ƙarin bayani akan yadda suke gudanar da nasa tsarin idan za a yi aure. Nan take ya fito da ATM har guda biyu, aka ciri kuɗi daga akaunt ɗinsa guda biyu ba tare da ya tsaya sanar da su Hajiya ba, kamar yadda ake biyan sadakin budurwa da akwati a Nijar cikin daraja. Haka ya damƙa wa babban yaya 1,300,000 a kuɗin Nijar. Idan aka juya su kuma kuɗi ne masu yawa a kuɗin Najeriya. Sosai suka ji daɗi, sannan suka jinjina al'amarin Ubangiji. Ganin nesa ta zo kusa, Nur za ta yi aure inda ake ganin darajarta. Duk da sun sasanta tsakaninsu, za a sauƙaƙa wa juna wasu al'adun don ganin yanayin da ake ciki. Hakan ya sa aka cire wasu abubuwan da ake yi saboda babu wani dogon shiri da za a tsaya yi kafin auren. Ballantana a yi shagulgula kamar yadda ake yin bukukuwan aure a Nijar. Bayan kwanaki 2 da daddale zancen, aka shiga rabon goro da alawa tare da katin ɗaurin auren da aka buga cikin ɗan lokaci. Wuni guda aka cinye da hada-hadar ɗaurin auren, wanda aka tsara komai da nufin ɗaurawa a rana ta uku da zuwan Hajiya Nijar, wato ranar Juma'a kenan. Hakan ya sa kowa ya kwana da abin a rai, amma ko kaɗan ango bai san wacce waina ake toyawa ba. Shi dai kawai tunda ya samu tabbacin amincewar Hajiya, sai ya ji duk damuwar da yake ciki ta yaye masa, har wani sabon kuzari yake ji a jikinsa wanda ya ƙara ƙarfafa kansa da shi. Ana ta ganin sauƙi da ci gaban da ake samu a jinyar tasa, dan ya sha fitowa da kansa daga ɗakin jinyar yana tattakawa a farfajiyar asibitin. Haka yake ta zagayawa a hankali, idan kuma ya gaji sai ya tsaya ya huta yana kallon mutanen da ke ta shawagi a cikin asibitin. Sajiya da likitan sai murna suke yi, yayin da daɗi ya hana Nur magana, sai ido take bin sa da shi kawai, tana ƙara murmushin da ke ƙara ƙawata kyakkyawar fuskarta. Sai dai ita ma kanta bata san komai game da ɗaurin auren ba, sai da dare lokacin da suka dawo daga asibiti sannan ta samu labarin hidimar da za a yi. Duk da sauyin da Nur ta ci karo da shi a gidan bai sa ta kawo ranta komai ba, saboda sanin dama can ana tsaka da hidimar aurenta ne, wanda komai ya sauya aka juya akalar auren zuwa ga 'yar uwarta Hadizatu. Ita jikar Nena ce kuma ɗiya ga wani yayan Sulaimanu, wanda alamu ya nuna ba a ɗaga bikin zuwa wani lokaci ba kamar yadda ta tsammata. Sai da matar babban yaya ta tsegunta mata shirin da ake yi sannan ta fahimci inda aka dosa. Daren ranar bata yi bacci ba domin ta kasa samun nutsuwar zuciya. Duk juyin da ta yi sai auren ya faɗo ranta. Ta kasance cikin wani sabon fargaba da faɗuwar gaba don ta kasa furta komai tun a lokacin da ta samu labari. A ranta ta yi ta jinjina wai ita ce za a yi wa aure. Auren ma wanda zai sa ta yi kishi da Minal su jera kafaɗa a wurin Jamal. Kuka ta fasa sosai bayan ta shige ƙuryar ɗakin matar babban yaya. Gudun wani ya gano ba ta farin ciki da wannan auren a zargi wani abu. Duba da yadda ta nuna tun farko shine zaɓinta, kuma idan ba shi ba sai rijiya. Sajiya ma a sama suka tsinci labarin lokacin da suka dawo gida. Baba Hassan ne ya sanar da su dukkan abin da ake ciki da shirin da ake yi. Dukkanin su sun yi farin ciki ganin za a shawo kan matsalar ciwon Jamal, amma zuciyar Hajiya ba ta daina tunanin yadda zai haɗa mata biyu a lokaci guda ba, saboda sanin rawar kansa da zafin ransa a wasu lokutan idan ya hautse ni. Ga tausayin Minal da ke saka ta rauni a duk lokacin da ta tuna ba ita ce zaɓinsa ba, gashi zai auri wanda ya ƙwallafa rai a kanta. Tana jin tsoron ya dinga wulaƙanta 'yar mutane, a dawo ana jin kunya. Don duk da ta sa ya mayar da auren, zuciyarta ba ta daina rawa ba, sannan ba ta daina hango abin da take hange ba. Anti ce ma take ƙara ƙarfafa mata gwiwa akan cewa ta ci gaba da yi masa addu'a, Ubangiji zai taimake shi kuma ya bashi ikon tafiyar da su duka a bisa adalci. Washe gari a al'adar Zabarmawa ana ɗaura aure a ranar wunin biki. Hakan yasa aka tsara auren Nur da Jamal a yammacin ranar, saboda ba a ranar amarya za ta tare ba. Iya ɗaurin aure kawai za a yi da wunin biki. Kuma a ranar wunin biki amarya tana zuwa wani gida a al'adarsu, amma ita Nur ko ina bata je ba. Amma an kai ta tun da safe ta sha gyaran jiki da kwalliya tamkar wata tarwaɗa don kyawu. Sannan da misalin ƙarfe 3 na rana aka dawo da ita cikin gidan tana baza kamshi cikin takun isa. Tsabagen haɗuwar da ta yi hatta ne sai da ta dinga kallonta tamkar ta ga wata sabuwar halitta. Dangin su ma sai ƙoƙarin shige mata suke yi, yayin da wasu abokan wasa suka dinga tsokanarta da cewa ko dai aljana ce ta fito a siffar mutum take ƙoƙarin buɗe musu idanu. Kasancewar ba ta da wasu ƙawaye a garin, ballantana a yi mata taron da ake yi. Iya 'yan gidan ne kawai sai suka kunna MP suna ta rawa da shewa. Ita dai murmushi ne kawai nata, amma bata Ta iya shiga filin rawar ba, ballantana har ta taka rawar. Duk yanda aka so ta shiga a yi rawar da ita, amma ƙi ta yi, dole aka haƙura aka bar ta. Anti da Hajiya kam sun kasa ɗauke idanu daga kallonta saboda kyawun da ta yi yasa sun ƙara girmama mutuncin soyayyar da Jamal yake yi mata. Hakan yasa duk wani motsin da za ta yi sai an haska ta da kamara, saboda anti takanas ta sa aka nemo ƙwararren mai ɗaukar hoto don kawai ya baza musu hotuna. Don a cikin kwanaki ukun da suka yi a garin nan har ta fara sabo da wasu mutanen gidan, inda suka kai ta manyan shagunan Damagaram ta sayi rantsatsen shaddodi kuma ɗinkakku irin nasu, waɗanda iyaka ka buɗe ka saka babu jinkiri ko jiran sai tela ya ɗinka. Ita ma ta yi kyau sosai tare da Hajiya, sun saje cikin dangin su Nur tamkar wasu 'yan Nijar. Nur ta yi canje-canjen kaya, ana ta yi mata hotuna tana yauƙi da juyi. Anti tana ƙara koɗa ta da kalaman da ke saka ta jin kunya a duk lokacin ta sako Jamal a cikin su. A filin gida kuma mata ne ke ta aikin su don an yanka sa ana ta shagali, don al'ada ce irin tasu, ko mutum talaka ne sai ya yi ƙoƙarin yanka sa an yi girki da shi. Bayan an soya naman da miyar albasa wadda take ɗauke da kayan lambu sosai, da aka yanka naman guma-guma aka ɗora a saman sirindin tare da jajjagen attarugu sosai wanda aka ɗora a saman wani ƙaton faranti, inda aka yi ta raba wa mutane duk mutum uku faranti ɗaya. Bayan abincin da aka yi da safe kamar yadda ake al'ada irin tasu, wato dambu, yogurt, juice da tsire wanda aka yi ta rabo, inda ake ɗan tattaɓawa gudun a bar mutane da yunwa. Ana tsaka da wannan shagalin ne kallo ya koma sama saboda wasu kalar muryoyin da suka daki kunnen Nur da sallamar ta saka ta ɗago kai tamkar an bata umarni. Kallo ta dinga bin su da shi ɗaya bayan ɗaya, ƙirjinta yana bugawa tare da miƙewa tsaye babu shiri. Wasu haɗaɗɗun mata ne suka shigo su su uku a cikin gidan, suna ratsa mutane suna shigowa cikin filin tsakar gidan da sallama ɗauke a bakunansu, kamanninsu ɗaya yayin da suka yi shiga ta alfarma kuma ta kece raini. Don a kallo ɗaya suturar da ke jikinsu ta bayyana wa mutane su ɗin isassu ne. Bayan kamanninsu da suka ɗauki hankalin kowa, waɗanda ko ba a faɗa ba, kowa ya fahimci daga ina suke da dalilin da ya kawo su. Kafin wata daga cikin dangin baban Nur ta yi tsalle a gabansu cikin rawar jiki ta ambaci sunan da ya sa Nur bugun zuciya tare da kamewa wuri ɗaya, numfashinta ya soma yin sama da ƙasa. "Fatu, ashe dama kina duniya?" Abinda matar ta faɗa kenan. Sai dai kafin war ta kira ta bata amsa, aka dinga shigowa da kwanduna masu rufi da wani kyakkyawan kyalle a sama. Ɗaya bayan ɗaya haka aka yi ta wucewa da kwandunan nan har 15, kama daga kan babba da mai bi masa har zuwa ɗan ƙaramin su. Nan take mutane suka shiga raba idanu, inda kallo ya koma kansu da kwandunan da ake tajiyewa a gaban su. Nur kam ta kasa ɗauke kanta daga waɗannan mata uku, waɗanda shigarsu ce kawai ta bambanta, amma kusan duka fuskokinsu iri ɗaya ce, sannan irin kamar ta sak da sak tsakaninta da su babu maraba. "Ku yi haƙuri mun shigo mun katse muku shagali, na san ko ba mu faɗa ba kun san daga inda muka fito, amma saboda bayani yana da daɗi za mu sanar da ku suwaye mu daga bakin mu don ku tantance." Ƙarama daga cikinsu ta fara yin magana cikin isa da takama tare da wani kalar murmushi da ke nuna akwai wata a ƙasa. Kafin ta kai kallonta ga ta tsakiyar su ta ce, "Anti Sajida, ki sanar da su don na ga kamar sun ƙagu. Sunana Sajida kamar yadda kuka ji, wannan kuma ƙanwata ce Fatima wadda aka fi sani da suna Fatu." Cikin sauri Nur ta rufe bakinta saboda wani irin kukan da ya so kuɓuce mata, sai ga hawaye akan fuskarta tana kallon Fatu cike da tsantsar farin ciki da jin daɗin ganin ta karo na farko a rayuwar mallakar hankalinta. Dama a ranta ta ji ita ce tun a ganin farko da ta yi musu dukkaninsu, saboda akwai wani hotonta da Sulaiman yake ta ɓoyewa yana kallo, wanda duk lokacin da ta ga yana kuka sai ta ga hoton a hannunsa. Hakan yasa ta haddace hoton a idanuwanta, kuma da kanta ta sace hoton ta ƙone a wuta saboda ganin yana saka mahaifinta damuwa. Ta sani sarai mahaifiyarta ce, amma kukan da yake yi yasa ta tsani hoton da mai hoton duka. Tuno hakan yasa ta yi hanzarin isa gaban Anti Sajida kamar yadda ta ji wadda ta fara magana ta faɗa. Nuna ta ta shiga yi da hannu daidai lokacin da Anti Sajida ta gama cewa, "Mun zo ne don mu nuna farin cikin mu akan bikin auren 'yarmu Aisha. Ni ba 'yarku bace, ku je ku nemi ɗiyarku, ni ban san ku ba, kuma babu abin da ya haɗa ni da ku. Ku fice ku bar wurin nan, ba na son ganin ku." Kukan da ya tarnike ta ne yasa ta bar wurin da gudu zuwa ɗakin matar babban yaya. Kayan kwalliyar jikinta ta dinga ɓatawa, tana ta zare 'yan hannu da zobunan da ke sanye a yatsanta ta jefar, bayan ta cire 'yan kunne da sarƙar da ke wuyanta duk ta wurgar. Kan gado ta faɗa yayin da ta kifa kanta tana wani irin gunjin kuka, tamkar za ta shiɗe. Tsawon mintuna 5 tana kuka kafin ta ji wani kalar ƙamshi tare da dafa kafaɗarta da sautin murya mai cike da kuka tana cewa, "Ban bar ki dan bana son ki ba Aisha, hasali ma da ke nake kwana da ke nake tashi kullum a raina. Ba a yi wata safiya da za ta zo har ta koma ga Ubangijinta ba tare na yi kuka rashin ganin ki ba, saboda babu uwar da za ta haifi ɗa ta jefar ba tare ta yi kukan rashin sa ba. Ballantana ke da na yi naƙudar ki cikin azaba da baƙin ciki, na jure zaman kunci da takura duk saboda na rayu da ke, na raine ki tare da mahaifinki. Me kike so na sanar da ke bayan abin da kika ji a yanzu daga bakina? Ta Yaya zan rayu cikin salama bayan 'yata tana jin tsanata a cikin ranta? Ina son ki Aisha, Allah ma ya sani babu kamar ki a cikin duka 'ya'yan da na haifa. Maganar ta ce ta kubuce sanadin hakin da ta fara yi sama-sama, numfashinta yana fasga. A zabure Nur ta tashi daga kan gadon ta isa bakin gadon ta rukunkume ta, tana ihu tare da kiran jama'a a kawo mata ɗauki kada ta mutu. Cikin kiɗimewa ta shiga jera kiran mama mama, tana faɗa tana kwala ihun kiran jama'a har aka taru cikin ɗakin. Yayin da ƙanwarta ta yi nasarar buɗe bakinta ta matsa mata inhaler cikin rawar jiki da tashin hankali. Nan take ta fara dawowa hayyacinta kafin ta yi lif kamar mai bacci. Sai a lokacin ne hankalin kowa ya dawo jikinsa saboda bayanin da Karime kanwar Fatin ta yi wa mutane cewa dama tana fama da irin wannan matsalar lokaci bayan lokaci, kuma ciwon yana tashi ne a duk lokacin da ranta ya ɓaci. Sauƙin da aka samu ma da ba asalin ciwon nata ne ya motsa ba. Bayan wannan har da wani ciwon ta samu kuma, tambayar da Nur ta jefa mata kenan bayan mutane sun fice sun bar su soso biyu. Karima tana ƙoƙarin bata amsa, Anti Sajida ta shigo ta zauna tana cewa sai an saka haƙuri da ture komai ya zama komai ba komai ba, saboda matsalar da Fati take ciki a kullum gaba take yi, tana ƙoƙarin fin ƙarfin mu. Ajiyar zuciya Karima ta yi kafin ta dafa kafaɗar Nur ta ce yayar mu ta ga rayuwa ganin idanta, ta shiga matsala iri-iri, ta fuskanci ƙalubale kala-kala duk a dalilin ki. Waɗannan abubuwan duka sun faru ne a dalilin rabuwa da ke. Sai gashi yanzu ma da ta haɗu da ke bata tsallake wa ciwon da yake ƙoƙarin kassara ta ba, don likitoci sun tabbatar mana da cewa damuwa ta yi mata mugun kamu. Bayan hawan jinin da aka ce idan ya sake tashi har aka yi rashin dace ta faɗi, to rabin ɓarin jikinta zai iya shanyewa ko kuma ta rasa rayuwarta ma gaba ɗaya. A'a, bana so, wallahi bana so. Abin da Nur ta faɗa kenan ta rufe kunnuwanta da hannu biyu tana girgiza kai, hawaye na bulbula daga idanuwanta. Bana so na rasa ta kamar yadda na rasa abina, bana son ta mutu a sanadina, duk da ban san zafin ta ba iya rayuwata. Ina takaicin da ban mutu ba tun kafin ta sake ganina. Sai kin yi haƙuri saboda ita ma ba don sarranta komai ya faru ba, don haka ki yafe mata, mu ma ki yafe mana, don mun kasa kulawa da ke a lokacin da bata nan. Ki gafarce mu mu duka don ba laifin mu ba ne, laifin kadirar ta zo mana ne, ba don muna so muka miƙa mata wuyan hannun mu ta ja mu ba. Shiru ne ya ratsa kowa da abin da yake juyawa a cikin ransa, sai dai surutu da hayaniyar 'yan biki da ke tashi tana shigowa har zuwa cikin ɗaki. A can tsakar gida kuwa, bayan Nur ta shigo ɗakin ne, Fati ta dafe saitin zuciyarta tana wani irin hawaye mai zafi. Cikin sauri Anti Sajida ta kama hannunta ta ce, tafi ɗakin ki rarrashe ta, na san za ta fahimce ki. Sannan ta dawo ga matan da ke tsaye cirko-cirko suna kallo ta ce, don Allah ku ɗauki kayan nan ku shigar da su ɗakin tsohuwar gidan nan, gudunmawa ce a matsayin mu na dangin mahaifiyarta, a ci da haƙuri. Ana tsaka da saka kayan suka jiyo ihun Nur, suka bazama zuwa ɗakin. Nena dai ruwa ya ci kai, don tunda ta yi ido biyu da Fatu ta ji duniya ta tsaya mata gaba ɗaya. Hakan ya hana ta yin rashin mutunci a lokacin da ake shigar da kayan da suka kawo. Har aka gama bata iya cewa komai ba. Sai dai ta kasa ta tsare a bakin ƙofar ɗakin, babu mai shiga bayan an saka kayan. A ranta tana jin kamar ta jawo Fatu ta yi ta faffalla mata mari, amma a fili ta kasa taɓuka komai, ballantana ta ce wani abu da ke nuna inda ta dosa. Sai da labari ya isa kunnen babban yaya akan rikicin da ake yi, sannan ya baro bakin da suke ta hidima da su, ya shigo gidan ido tsakarka, bai zame ko ina ba sai bakin ɗakin Nene. Ya tsaya gabanta yana tambayar ina Nur, da baki ta yi masa nuni da ɓangarensa kafin ta ɗora da cewa tana can suna rikici da uwarta, ni ban ma san wane mai dogon baki ne ya je ya sanar da su za ta yi aure ba. Yanzu gashi sun kwaso kafafuwansu da wata hidimar ƙarya suna so su saye mu da abin duniya. To Allah ya sa mu ma dai ba matsiyata ba ne, dan ko da iska ya zo ya tarar da kaba tana rangaji. Ba mu dogara da su ba, ballantana su buɗe mana idanu da wani abin da suka kawo. Dan jim yayi kafin ya dan numfasa ya ce, bari na je na gano ta na dawo. Ya wuce ɓangaren nasa, bai jira komai ba ya faɗa ɗakin da guntuwar sallama tare da kiran sunan Nur. Sai dai halin da ya tarar da ita ya saka shi sassauta murya yana cewa, menene kuma yake faruwa? Nur ta fashe da wani sabon kukan da ya nuna ba za ta iya tankawa ba. Sai Karima ce ta samu kuzarin sanar da shi komai. Jiki babu kuzari ya isa gaban Nur yana cewa, me yasa zaki bata kwalliyarki da kuka? Ke da ya dace ki yi farin ciki saboda ganin Allah ya haɗa ki da mahaifiyarki, sannan gashi a yau zaki cika burinki na auren wanda kike so. Yau ranar murna ce fa, dan Allah a sake gyara ta, ga ango can an je a zo da shi, dama shi kaɗai muke jira a ɗaura auren, sannan idan aka gama zai shigo ciki ya gaishe da jama'a. Yayi maganar yana kallon Karime, alamun da ita yake maganar. Yana ƙoƙarin fita Anti Sajida ta ce, dan Allah akwai kayan da muke so ta saka a cikin kayan da muka zo da su. Babu damuwa, ku zo mu je a ɗauko kayan a inda aka ajiye, amma dan Allah a shirya ta da wurwuri kafin a ɗaura auren. Ana gamawa zai shigo, sannan ita ma za ta je ta gaishe da Alhaji Babba idan aka kammala. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki.